Inayatul Qur'an bi huquqil insan. A satin da ya gabata mun tsaya kan cewa wayannan ayoyi da muka kawo a baya da suke magana akan al-insan wal kaun, Alqur'ani ya fuskantar da al'umma a bisa nazarin ɗan adam ya zuwa fa'idodi masu ɗimbin yawa, amma yana iya yiwuwa a taƙaice waɗannan fa'idodi a bisa wannan nazariya ya zuwa abin da za mu gani a yanzu. Alif ce na ɗaya, at-ta'ammul ila ahwal bada'il khalq, lura zuwa kallo na halaye na farar halitta, lilwusuli ila al-yaqini, ba dan komai ba dan a samu saduwa zuwa haƙiƙanin saduwa da yawmil akhir, da ranar lahira. A nan kuwa lallai Allah subhanahu wata'ala ya zo mana da aya da take tabbatar mana da haka, inda yake cewa qul siru fil ardi, ya musu ya sallallahu alaihi wa sallam, sun tafiya a bayan ƙasa, kowa ya tafiya a bayan ƙasa, fanzuru kaifa ba da al khalq. Bayan kun yi tafiyar, ba tafiyar ce kawai abin lura ba, sai ku duba a halin kasancewar lokacin da kuke tafiya, yaya Ubangiji ya fara halitta. Kaifa ba da al-khalq, yaya Ubangiji ya fara halitta. Thumma Allahu yunshi'u an-nash'ata al-akhirah. Bayan yaya yayi ya fara halittar, sannan thumma Allahu yunshi'u an-nash'ata al-akhirah, Ubangiji ya fara tashin al'umma kuma ba don komai ba saboda waccan ranar da ita ce rana ta ƙarshe wacce za a tara al'umma don a yi musu hukunci a bisa abubuwan da suka aikata a rayuwarsu ta duniya. Inna Allah ala kulli shay'in qadirun. Ubangiji lallai mai iko ne a bisa dukkanin komai. To Ibn Ashur, ɗaya daga cikin malaman tafsiri, sai yake cewa innama amara bisayri fil ard, ai Ubangiji ya yi umarni da tafiya a bayan ƙasa, li'anna sayra yudni ila ra'i mushahadatin jumma min mukhtalif al-ardina, domin cewa tafiyar nan tana kusanto da matafiyin ya dinga ganin al'amura daban-daban a ƙasashe daban-daban, bijibaliha, da irin duwar wasu ƙasar, wa anhariha, da irin ƙoramunta, wanda kai a garinka yana iya yiwuwa ba irin wannan. Kai a Kano yanzu sai Dala da Goron Dutse. Dala da Goron Dutse kuma kaga ba ƙasa ba ce, tanda ne, irin ba dutse ba ne, tanda ne, ƙasa ce, tarin ƙasa ne. Amma da ka matsa wani garin sai ka je ka tarar ba irin wannan ba ne kuma dutse ne bi ma'anar kalima, dutse ne bi ma'anar kalima. Yana iya yiwa a garin ka ba ƙoramu, amma kana matsawa wata ƙasar sai ka je ka ga ƙorama iya ganinka, iya ganinka. Wata ma ka ganta fara fat, wata ka ganta shuɗe shuɗiya. Haka dai ya danganta da irin nahiyar da ka tsinci kanka a cikinta. Sannan mutum a halin wannan tafiyar zai riƙa wucewa a bisa gidaje na al'ummatai da suka gabata, a ce wannan fa shine inda Samudawa suka zauna, wannan fa shine inda Adawa suka zauna, wannan fa su ne irin gidajen da Fir'auna da Namaruzu da Hamana, duk irin gidajensu ne wa'annan. Kana tafiya duk za ga irin wa'annan. Ka je ga katon dutse, katon dutse, amma an nahata ɗinsa, an sakace shi, an sakace shi. A ciki an yi gidaje, an yi ɗakuna, an yi gurin wasa, an yi, an yi, an yi, an yi, ga sunan abubuwa daban-daban a cikin dutse.
Samudawa kenan da Adu, haka suka riƙa sakace dutse. In dai kana tafiya kuma ka je irin waɗannan wuraren, kuma ka nemi a kai ka, za a kai ka kuma a nuna maka kaga kudura da irada na Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wannan ya ɗamfara akan afalam yasiru fil ard. Ku tafi don ku gani, ku ga irin kudurar da iradan a bayan ƙasa. Saboda haka sai ga abubuwa da yawa daga halin da duniya ta tsinci kanta a da da kuma halin da yake ciki a yanzu. Amma ba zai ga misalin ta ba in yana zaune a guri ɗaya, ba zai gani. Iya nasa kawai yake gani. Kuma yana iya yiwa a mantikan da ya rayu ba a samu irin wa'annan mutanen da suka irin wannan rayuwar har suka bar irin wannan tasirin abubuwan a wa'annan guraren da yake ba. Izan dole sai in yayi tafiyan ne zai ga irin wa'annan abubuwan. Saboda haka waɗannan ababen halitta da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta fi diyari qaumi, a gidajen mutanensa, fasairu fil ardi wasilatun jami'a li mukhtalafid dala'il. To tafiya wani tsani ne, wata hanya ce wacce take tattarewa daga cikin dala'il na halitta da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi a bayan ƙasa. Shi yasa take cike da ilimi, tafiya tana cike da ilimi mutuƙa gaya. Banda yaranka da kake ji, sai ka je ka ji wani yaran uwa jagwalgwalo suke, uwa jagwalgwalo ake yi. Me yasa? Baka da shafara, baka da code na wannan yaran. Mun zauna da mutanen Algeria da yawa a Masar. Sannan na fara mu'amala da su, muka fara karatu da su. Idan sun haɗu da su, da 'yan Algeria da 'yan Morocco, in suka haɗu suna larabci, ba na fahimtar ko zuwan kashe ka ba zan iya ganewa. Saboda larabcinsu mukhtalat bil lugha faransiya. Saboda shekarun da Faransa ta ɗauka a Algeria masu ɗimbin yawa su ne musu mulkin mallaka, sai ya zama ka iya cewa yaren mutanen Algeria, larabcinsu da suke yi 90% ba larabci ba ne, har luga faransiya ce, yaren Faransa ne. 30, 70%, 30% shi ne larabcin. Shi sa suna yi ba abin da za ka fahimta. In dai ba a can kake ba, in dai ba ɗan Tunisia ne kai ba, ko ɗan Algeria, ko ɗan Morocco, to ba za ka iya fahimta ba. Ko ɗan Mauritania da yake maƙwabtaka da su ba zai iya ganewa ba. Ko ɗan Libya da yake maƙwabtaka da su ba zai iya fahimta ba. Sai dai ya zauna a cikinsu. To amma yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, sai kuma abin ya yaye, sai nake iya zama in yi magana da su da irin yarensu ba da luga fusha ba. Saboda haka in ka tafi za ka ga wani irin launi na mutum wanda in a ƙasar yake baka taɓa ganin sa ba. Kai ko baƙi ma da kai baƙi ne, yanzu ka gusa ka tafi Liberia nan, sai ga baƙin su uwa baƙin gawayi. Liberia baƙaƙe sai ga amma uwa baƙin gawayi. Yanzu ka tafi Sudan ta Kudu nan, sai ga baƙin su shi ma baƙi ne uwa na baƙin gawayi. Kai sai ka ga kai tumatiri ne ma a kansu saboda ja. Da halitta ce ta Allah. Me yake jawo tafiye-tafiye? Yanzu kana gusawa an ka je ga wani an kwashe man nan, wai al'ada ce dan a gane shi, duk inda ya shiga ba zai ɓata ba. Ko a ƙasar tamu ma duk ba akwai irin wayannan ba, amma alhamdulillah yanzu da ilimi yake da yawa, kaga ai a galabiya ana daina. Ko ga kan mutum kuma an tattara shi, an tattara shi, dama ana haifarsa za a sa reza da a tattaya maka kansa, a tattaya maka, sai ga yanka ya fi 30 a kansa. Al'ada ce. Ko ba a nan gaban goshi za ga taya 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 taya. Ka san yankan reza baya bacewa, sai ka ga wannan abin mai santsi, to haka za a gani a goshi an tattaya shi. Kawai wani al'adarsa sai sun gaji haka, in yi wani gun kai ya bata a gane shi. To al'adu daban-daban haka in ka fita za ka ta gani. Qul siru fil ard. Don ku ga ya yanayin yake. Haka su kansa a jajayen za ka gani, wani ka gan shi fari, Wani masharu tsakanin fari da baki, kamar yadda muke faɗa a yaren mu half caste, kaga ba fari ba ne ba kuma ja ba ne, farin nasa an shayar da shi da baki. Wani maka gani sai ga yala yala ne shi, sai zama kana neman ka kyankyame shi haka. Wani idan ya cire rigarsa sai ka ga uwa sai za ka zubar da miyau saboda yanayin farin jikin nasa, baka saba da wannan ba. Kai kuma gashi kamar ni ɗin nan eswad baki irin da ka shiga wani gurin sai ka ga yara ne ma suna biyo ka, suna lakatar fatar jikinka, ko sai su duba kuma su ga za su ga baki a jiki. Wani ma ba yaron ba ne, babba ne da hankalinsa da komai, haka ga za ka ga ya biyo ka a waje ya lakaci hannunka ko fuskarka, wai ya ga da baki. Wata ran ni da wani aboki na mun taɓa je za mu je masallacin Saida Nafisa a Masar. Yarinya karama wani loko ya tarka aswadani sammarani, aswadani sammarani, aswadani sammarani, wai ga baƙaƙe guda biyu, ga baƙaƙe guda biyu. Ko kuma kana cikin tafiya a ma haka sa'a kam kamisa, wai ƙarfe nawa? To fa ba wai ƙarfe nawa ake tambayar ka ba, wai ka duba fatan ka ga wai ba fa irin tasu ba shi, kai baki ne. Ai baki ya shiga uku a duniyar nan, billahi lazi gwanda ka tsaya ka ba Allah. Amma kana barin ƙasashen baƙaƙe shikenan, ba abin da ba za ka gani. Ha, wannan abin da nake faɗi ai ya afku da yawa a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, tsakanin baƙaƙen sahabbai da fararen sahabbai ya afku da yawa, saboda haka ba abin mamaki ba ne. To in ka tsinci kanka ka ba Allah bas, amma kana shiga cikin farare ka shiga tara ba ma uku ba. Wani haka kawai ma ya ɗauko bindiga a ce dan me ka shige shi, kawai baki ne kai, abu za a kawo musu sahaba. To duk tafiya ita take gane ka fahimci waɗannan abubuwa. Amma idan kana zaune a guri ɗaya ba za ka gane haka. Amma kana motsawa sai ka fara ganin canji, ka fara ganin canji, ka fara ganin canji a yanayi na rayuwa. Allah ya sa mu dace. Abu na farko ke da za mu lura da shi. Abu na biyu, al-i'tibar bi ahwal as-sabiqina min al-umam. Can yanayin al'umman ne da ta gabata, yanayin rayuwarsu, yanayin gidajen da suka bari, yanayin halittarsu da Allah ya yi da abubuwan da Allah ya halitta musu a guraren da suke. Wannan na biyu, al-i'tibar bi ahwal as-sabiqina min al-umam, yanayin rayuwarsu kuma su ya yake. Shi za mu lura da shi abu nukta ta gaba, ya yanayin rayuwarsu yake. An tariki ta'ammulu atharihim albaqiya, gurabansu wacce take bayan sun mutum ma za a iya ganinta, allati tuhki qissatihim, waɗanda ake haƙiƙo mana kisoshinsu, kuma take tabbatarwa, take nuni zuwa tabbatattun guri na tarihi. Kamar yanzu idan ka je gurin ƙasar Saudiya da irin su yankin Jordan ɗin nan, duk za ka ga guraben da Adu da Samudu suka rayu da irin yanayin da suka rayu. Idan ka je ƙasar Masar za ka ga inda Fir'auna da waɗanda suka zo da rayuwar da aka yi ma gabanin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, gabanin zuwan Annabi Isa ma, duk idan ka je irin su Luxor, su Aswan, duk za ka tadda irin waɗannan abubuwa. Idan ka je ƙasar Iraki za ka tarar da abubuwan da suka afku da abubuwa na tarihi irin na suna Maruz. Balle idan ka je ƙasar Isra'ila kuma, tunda ita ce matattarar annabawan a galabiyar su a nan suka yi rayuwa. To duk za ka ga irin waɗannan abubuwa ra'ayi la'ayin bayan ka karanta su alƙur'ani ko ka ji su a gun malamai alƙur'ani ko a hadisai, don ka je kuma sai ka gan su ra'ayi la'ayin, har ka iya taɓawa ma, har ka iya taɓawa. Sunnatullahi fi iqabi zalimina, sannan kuma ka ga sunnar Allah ƙarara a cikin aquba da yawa azzalimai wal mu'anidina, da masu tashin karan hanci. Wa huwa ma amara Allah bihi aksar mawdi'in, Fi mawqifin kasir shine abin da Allah ya umarni da shi a cikin da yawa daga cikin gurare a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce kul siru fil ardi, ga ya musu ya sallallahu alaihi wasallam su yi tafiya a bayan ƙasa. Fanzuru, bayan sun yi tafiya, ahammu shay ba tafiya ba, ga sababin tafiya ko kuma ga ahammu shay, abin da ya fi komai a cikin tafiyar gashi. Fanzuru kaifa kana aqibatul ladina min qabl. Bayan tafiya sai su duba su ga yaya ƙarshen waɗanda suka zo a gabaninsu ya kasance. Kana aksaruhum mushrikin, da yawa yawansu sun kasance mushrikai. Wa fi ayatin ukhra, a cikin wata ayar daban Allah ya ce awalam yasiru, shin yanzu ba za su yi tafiya ba fil ardi a bayan ƙasa, fayanzuru kaifa kana aqibatul ladina min qablihim, su duba yaya ƙarshen waɗanda suka zo gabaninsu ya kasance. Kanu ashadda minhum quwwatan, in ƙarfi ne dai ka san akwai samudawa da adawa, to ƙarfin su ya hana halakar da su. Duk ƙarfin nasu da suke ji da shi suke ganin sun isa, mutum ɗaya ma yake ganin zai iya haɗa mala'iku 40 ya murƙushe su da ƙafa ɗaya, ya take su ba za su iya motsi ba. Abu latifi latifi atyabu min kulli shay, ya fi komai taushi, shi aka sa ya halakar da su. Iska ai aka aiko musu ba. Tun suna jin tafi fi fi suna jin daɗi, har ta fara ɗaukan su kuma tana watsi da su, tana buga mutum da ƙasa, sai kaga kai daban, hannu daban, ƙafafuwa daban, ciki ya fashe, kayan ciki sun tarwatsa. Akwai abin da ya fi iska taushi ne a rayuwa? Babu shi. Da ita aka yi musu al'umma, a nuna musu ƙarfin ba nasu ba ne, ba su aka yi. So saboda haka wanda ya baka ko zai iya intiza'in ƙarfin, kuma zai iya ba wani abin da ya fi naka ƙarfin. Wa asarul arda, sun fi su noma, sun fi su iya motsa ƙasa. Wayanda ake ba labarin a lokacin Larabawa ne ko ƙarfin su ai bai kai na Samudu da Adawa ba. Iya noman Laraba a lokacin bai kai na wayancan ba. Kai ka san ba Samude da ba'ada yake daga nan zuwa Mandawari sai ya nome shi a awa ɗaya, sai ya nome shi ardan watulan, tsawon gurin da faɗinsa, ko ya ce a miƙo ruwa ko ba zai ba, an wuce gurin. Saboda haka in ana magana su, wa yake maganar Laraba a lokacin? Ba su ba. Wa amaruha aksar mimma amaruha, kuma sun gyara ƙasa fiye da yadda su mushrikan Laraba a lokacin suka gyara, saboda kamar yadda na faɗa a baya, cikin duwar wasu suke gini, cikin duwar. Yanzu ko yanzu ka je Masar, ka je a Haramat pyramid, wani bulan da aka yi ginin pyramid da shi a tsaye yayi. Kuma an ce daga inda suka riƙa ɗauko wannan bulan suna kawa inda aka gina pyramid ɗin, yayin zai daga nan zuwa Kaduna ba mota, ba jirgin sama, sai jaki da mene, sai yan hikimominsu. Amma haka suka gina ta, haka suka gina, kuma girman su bai kai na Adu da Samud ba, kai ba. Waja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, kuma manzanni suka zo musu da gaskiya. Fama kana Allahu liyazlimahum, bai tabbata cewa Ubangiji ya zalunce su ba gurin halakar da su, walakin kanu anfusahum yazlimun, sai dai da kansu suka zalunci kawunansu. Daga ciki yanzu abubuwan da zaka gani a bayan ƙasa, kana zuwa Misira, kana shiga gidan tarihin da yake tahrir, sai ka ga Fir'auna gashi nan a kwance. Kuwa ba shi ne ya ce ana rabbukum al'a'la ba? Gashi nan a kwance, sai ka ɗauka ka ga cewa Allah ya yi gaskiya. Gashi a kwance ya yi ya ƙare, gangan jikin tana nan, saboda Allah ya hore musu akwai abubuwan da suke haɗawa in an sawa gangan jiki, in zai shekara 1000 ba zai lalace ba. Gashi Fir'auna yau shekarunsa nawa? Gaba kafin zuwan annabi, tsakanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Annabi Isa kusan shekara 600 ne, kusan ma yuqalu 60 a 600 sana, kusan shekara 600. An ka ɗauko shekara 600 ka haɗa ta da shekara 1400, shekara nawa zai baka? 2000. To tazarar Annabi Musa da Annabi Isa kuma nawa ne? Amma har yanzu yana nan a kwance. Dama Allah ya alƙawari za mu baka dan ka zama aya, amma ba a gurin mu'minai ne ya zama aya. Aqulu qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salati 10